Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da mu a cikin wani sabon labarin namu mai suna Fansar Rai. Kun san waye wallafa littafin nan? To, Sa'adatu Isa Muhammad ce, wadda muka sani da Sa'a Vocal. Sa'anmu dai ta wannan gidan, sa'anmu ta Abokiyar Hira Record. Kusan ita bai wata ba iyaka karatu kawai ta tsaya ba. Mawaƙiya ce shahararriya, sannan kuma marubuciya ce. Da fatan za ku biyo ni domin jin irin fasaharta a rubuce, bayan kun san fasaharta a waƙe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar Rai, kashi na ɗaya. Ghana, Nima. AA Dodo Construction and Supply Company Limited. Safiyar Litinin ɗin ta kasance da wani irin yanayi mai daɗin gaske, duba da ruwan sama da aka kwana ana maka jiya Lahadi. Wannan yasa aka waye gari cikin wani ɗan sanyi-sanyi da jiki zai iya ɗauka. Haka garin yana fitar da wata iska a hankali mai tafa da ƙamshin ƙasa irin na an yi ruwa an ɗauke. Mafi yawan mutanen da ke unguwannin da aka kwana ana wannan ruwa sun waye gari ne a cikin nishaɗin riskar wannan safiya. Hakan ce ta kasance wajen mashahurin ɗan kasuwar nan Alhaji Atiku Dodo, wato mamallakin AA Dodo Construction and Supply Company Limited. Da ne ya shiga tunanin sauke wani muradi da ya daɗe yana addaba zuciyarsa. A yadda yake jinsa yau, ko ta wani irin hali ne sai ya yi abin da zuciyarsa ta daɗe tana da muradi, domin kuwa shi da zuciyarsa suna da amincin da ɗaya baya iya hana ɗaya abin da yake so. Da wannan yunƙuri ya ja waya da ke aje a gefensa a katafaren ofishinsa da ya wadatu da kayan alatu na ƙawa. Ba ka jin komai sai da daɗin ƙamshin air freshener da kuma ƙarar AC. Matar da take makale da shi ta ƙara ƙanƙame shi a ƙoƙarinta na janyo hankalinsa zuwa gare ta ita kaɗai. Wata dama da take hangowa yake ƙoƙarin ɓata mata. Ita kuwa duk rintsi ba za ta yi wannan saken ba. Bai kula ta bai sa hannu ya janyo tarhon da ke kusa da shi, ya danna lambobin ofishin da zai kira, haɗi da kallon agogon bangon da yake fuskantarsa. Ƙarfe 9:40 na safe agogon ƙasar tasa ta Ghana ya nuna masa. Ya tabbatar zuwa yanzu tana ofishinta. Sai dai kira kusan sau uku a jere ba a ɗauki ko ɗaya ba. Daga ƙarshe ma da ya kira na hudun sai ya ji ba ta shiga. Wannan ya tabbatar masa da kife kan wayar aka yi. Wani irin haushi ya kama shi, a take ya ji kuzari ya zo masa. Ya miƙe da ƙarfin gaske yana hankaɗar da matar da ke jikinsa a kufule, domin zuwa yanzu ya ƙara tabbatar da zarginsa. Ƙoƙarin fita ya fara yi, Nabila ta yi saurin riƙo hannunsa ta baya tana faɗin, "Haba don Allah sweet, me hakan? Ya muna cikin nishaɗi za ka fita?" Bai jira ta ƙarasa zancen nata ba ya fincike hannunsa yana faɗin, "Idan za ki iya jira na ki jira, idan na dawo ma ɗora." Daga haka ya fice wasu yana jin ɗan ƙaramin tsaki, ya bar ta nan a tsaye baki sake kamar garkar wawa. Da ya murmushin da ya fi kama da na yaƙe, a ranta ta ce, "Rai dai, rai dai ee." Ita ma ta bar ofishin zuwa nata tana wani irin murmushi da ita kaɗai ta san ma'anar kayanta. Daga fitarsa bai zame ko ina ba sai hawa na biyar, wato ƙasan inda nasa ofishin yake. Zaune take tana aikin da ta samu an ajiye mata na shigar da wasu bayanai a cikin kwamfutar da ke gabanta. Duk da ta ga kiran kuma tana sane ta ki ɗauka, domin ba shi da wani hurumi na kiranta, don da daidai abin da za ta yi baya cikin tsarin waɗanda aiki ya haɗa su. Shi ne shugaba, ita kuma a ƙasan shi take, wanda kafin ita ma da wasu da dama a gabanta. Iyakacinta da shi biyayya na gaba, sai dai ta lura tun da aka taɓa yin general meeting ya mata wasu tambayoyi, shi kenan ya saka ta a gaba. Wani lokacin haka kawai zai aiko ta kai masa report ɗin aikinta na sati, bayan kuma ba shi ne supervisor ɗinta ba. Shi shugaban kowa ne, idan akwai wanda zai kai masa report na aikinta, to shi ne shugabanta da take ƙarƙashin ikonsa a tsarin dokar kamfanin. A ranta take tuna magana da ya da ita a ƙarshen ranar da ya kira ta ofishinsa ta je. Wannan ne dalilin ƙin ɗaga kiransa a yanzu. "Maryam, ba ruwana da wace ce ke ko daga inda kika fito ko kuma status ɗinki. What matters is I really need you in my life. Kuma ba na so ko da wasa ki tozarta buƙatata domin ba zai miki kyau ba." Jin wannan furuci nasa yasa ta sunkuya da kai tana murza wani zoben azurfa da ke hannunta. Ganin bata ce komai ba sai ya dora da faɗin, "Mention anything da kike so a duniya, ko me zan miki shi. Ke kamar ma baki da wayo fa. Ba kya ganin irin su Nabila, Fati da Ross? An faɗa miki iya aikinsu ne yake samar musu da wannan jin daɗin? To Nabila kusan tare aka ɗauke ku, amma dubi matsayinta da yadda take fantamawa a yanzu a kamfanin nan. Saboda haka ki yi tunani, ba cutar ki zan yi ba, sai ma ɗaga darajar ki kifi kowa." Tana kai ƙarshen tunanin ta ji ana murɗa hannun ƙofar ba tare da neman izinin shigowa ba. Duk da babu wanda ta yi zaton zuwan shi a yanzun, tunda kowa yana bakin aiki, amma sai da gabanta ya faɗi.
Kanta kawai ta ɗaga ta kai duba ga ƙofar, suka yi ido biyu da CEO, wato AA Dodo. Dan kafin labanta su buɗe domin gaishe shi da bashi girma, ya yi magana cikin tsare gida. "Maryam, na kira kin gani kuma baki ɗauka ba. To ki zo ki same ni yanzu a ofis ɗina. Ba ma ɗauka shiriri ta sam a wannan kamfanin." Cikin wata irin karaya da sarewa a cikin muryarta ta sunkuya da kai tana faɗin, "Okay sir." Fitar shi ke da wuya sai ta buɗe lokar da take ƙasa, ta fara haɗe duk kayan da ta san nata ne, kamar su jota, mukullanta na gida, da duk wasu takardu da ta san nata ne ba mallaka ofishin ba. Tana gama ta kashe komai na na'ura ta fito, sannan ta kulle ofishin da mukulli. Ofis ɗin da yake gaban nata kaɗan ta nufa, ta ɗan ƙwanƙwasa, daga ciki ogan nata ya bata izinin shiga. Ganin ita ce sai ya faɗaɗa fara'arsa, domin shi dai yana ganin girman Maryam saboda kamun kanta da riƙon addini. Yana ƙoƙarin nuna mata kujera alamun ta zauna, ta yi saurin taron numfashinsa. "Oga, barka da safiya. Dama keys ɗin wajena zan ajiye, ba na jin daɗi ne, zan je na ga dakta." "Ya salam, ai da biki zo ba da kin yi min waya kawai, Allah ya ba da lafiya." Ya faɗi cike da kulawa. "Na ɗauka zan iya aikin ne, sai bayan da na fara kuma sai na ji kan nawa yana damuna, ba na iya yin komai." Ta sake faɗi cike da ƙosawar son barin wajen. Cikin hanzari ta fito ta bilifta, sai ga ta a bakin katafaren gate ɗin kamfanin. Shi kuwa AA daga wannan lokacin sai ta ɓace wa ganinsa, domin tun daga fitowarta daga ofishinta har zuwa wajen oganta Labaran, do yana kallo a na'urar ganin ƙwaƙwaf ta CCTV. Wannan ya sa ya zabura kamar wanda aka tsikara ya waje. Da alama dai yau ba shi da wani aiki sai na son kasancewa da Maryam. Kamar an je hoshi, mai gadi ya tsinkaye muryarsa yana masa tambayoyi. "Malam Musa, ina ka ga Maryam ta yi? Abin hawa ta hau? Ta ƙarasa titi ne ko a nan ta samu?" A razana mai gadin ya jiyo don jin muryar mai magana, wato shugaba kwata-kwata. "Ranka ya daɗe, wani ta samu a nan ya sauke wani baƙo da ya zo, shi ne ya juya da ita." "Wani me?" Ya tambaya cikin daka masa tsawa. "Wani me na?" Bai bari ya ƙarasa ba ya saurin zuwa ma'ajiyar motocinsu, ya zaro tashi da baya cikin ƙwarewa, kamar zai tashi sama haka yake tuƙi yana jin wani abu na taso masa. Shi anya a rayuwarsa ma an taɓa nuna masa ƙasƙanci irin na yau? Haka yake tambayar kansa, har ya yi nisa da kamfanin ya tunkari unguwar Zango da yana da tabbacin a nan unguwar take. Ga Maryam kuwa tunda ta fito take ta addu'ar Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi, domin a ranta yau tana jin ta bar aikin nan har abada. Ita da abin da zai raba ta da imani kuma ya jefa ta a halaka, to ko me ta bashi. Idan ta cike da hawaye ta ɗaga hannu sama tana faɗin, "Ya Allah, ka san dalili na na fitowa aiki, kuma kai ka zaɓa min wannan. Idan na saɓa maka na butulcewa ni'ima da kake min. Ina roƙonka da ka kare ni, ka bani mafita cikin sauƙi." Alhaji Abdullahi Dodo shi ne mahaifin Atiku Abdullahi Dodo. ‘Yan ƙasa ne kamar yadda ake faɗa, ‘yan asalin ƙasar Najeriya da ke zaune a Ghana. Asali kasuwanci ne ya kai su ƙasar ta Ghana, kuma har ya haɗu da Hajiya Balaraba ya aura, suka kafa nasu reshen a can. Don bayan da Hajiya Balaraba ta haifi Atiku ba ta sake haihuwa ba. Wannan ya sa ya taso cikin wani irin gata da jin daɗi. Babu wani abu a duniya da Atiku yake nema ya rasa tun yana ƙarami. Wannan ya sa ya taso da son kai da son cika zuciyarsa muradinta, ko da kuwa hakan yana nufin ya saba mahaliccinsa. Wani abu muhimmi da ya kamata a sani kan Atiku, duk wannan sangartar tashi, Allah ya bashi kwanya, akwai gane abu. Haka yana da ƙoƙari, bai taɓa zuwa ta biyu ba har ya gama karatunsa na firamare da sakandare. Ko da ya shiga jami'a ma bata canza zani ba, inda ya karanci business admin, kuma yana gane karatun sosai. Sai dai abu ɗaya ne rauninsa, baya iya kau da kai ga mata, musamman idan ya ji mace ta yi masa a rai. Wannan yasa yana yin digiri ɗinsa na farko iyayensa suka yanke shawarar yi masa aure. Na aka nemi ya samu wacce yake so, sai ya gabatar musu da Azima, wacce ita ma dai harkar kasuwancin goro ne ya kawo babanta ƙasar tun yana da ƙananan shekaru, kuma su ma suna da kuɗi. Wannan ya sa ba wani ɓata lokaci aka sha biki, dan da an ajiye ƙwarya a gurbinta. Atiku da Azima suna zama ne na aure da girmama juna. Ita tana ƙaunar shi sosai, inda shi kuma yana mata ƙauna ce ta mata da yake ganin za ta iya zama da shi a kowane hali, domin ya san shi ɗin zama da shi sai mace mai dauriya. Haƙuri, kawar da kai da kyautata da take masa, yasa yake bata wani girma na musamman, kuma baya taɓa haɗa matsayinta da na kowa. Shekarunsu 5 da aure, Allah ya karɓi ran mahaifinsa, kuma har wannan lokacin matarsa bata samu rabo ba, wato haihuwa. Shi ko kaɗan bai damu ba, sai dai ita tana yawan kai kukanta ga Allah, domin ko ba komai yana da kyau a ce kai ma kana da naka tsatsan.
Kuma a gefe tana da burin a ce ta ƙara mallake komai nasa bayan zuciyarsa. Wata hikima ta Ubangiji, ko wata 6 Alhaji bai yi da rasuwa ba, ta fara laulayi. Haka aka yi ta renon cikin har ta haihu. A ranar kuwa Allah ya bata ‘yan biyu kyautar Allah. Kuma du maza, wanda ɗaya ya ci sunan mahaifinsa Abdullahi ake kiransa da Babangida, ɗayan kuma Ibrahim ake kiransa da Khalil. Tun da Allah ya ba su yaran nan, shi ma sai ya ɗora musu ƙaunar duniya, baya son ko ƙuda ya taɓa su. Ita kuwa Hajiya Azima ta ƙara samun yadda take so, ba abin da baya mata na jin daɗin rayuwa. Nan take ce masa ita kawai ya mata alƙawarin ba zai ƙara aure ba. Ya ce mata ya amince kawai da fatar baki, amma fa a ransa baya jin zai daina neman mata. Rayuwarsu gaba ɗaya ya ɗora ta ne akan Azima da yaranta, sai kuma Hajiya ba, wacce ita ta rage masa yanzu, wato mahaifiyarsa. Kasuwancinsa koyaushe haɓaka yake, kusan kowane lokaci akan harkar kwangiloli yake da kafa wasu rassa na kamfaninsa. Sai dai fa duk yadda mace ta kai ga kaucewa, matsaurar ƙyalla ido ya ganta kuma zuciyarsa ta gamsu da ita, to kuwa sai ya ƙulla alaƙa ta sirri da ita. Wannan ɗabi'a tashi ba ta gaza yin tasiri har a wajen ma'aikatansa. Kuma gaskiya yana samun yadda yake so, ba ga matan aure ba, ba ga 'yan matan ba. Dan da zai kashe musu kuɗi ya ƙara musu matsayi da duk wani abu da suke so. Sai dai kuma al'amarin na AA ya yi yawa, domin mafi yawan lokuta idan ya gama da mace sai kuma ya ajiye ta. Hakan ce ta faru ga Maryam da ta fara aiki a kamfaninsa watanni 6 da suka gabata. Tun da ya ƙyalla ido ya ga Maryam ya ji ba macen da yake burin samun nutsuwa da ita kamar ta. Har yake jin a ransa idan ta amince masa, to tabbas zai bata babban matsayi a zuciyarsa da bai taɓa ba kowace mace ba a waɗanda da yake mu'amala da su. Duk yadda zai yi yayi domin ya shawo kanta, amma abin ya faskara. Wannan ne yasa yau ya taka har inda take, amma ta watsa masa ƙasa a ido, kuma ta fita ta bar kamfanin, wanda hakan a gare shi tozarci ne mai girma. Bai wani yi nisa sosai ba ya hango ta, tana zaune ta yi tagumi ana tafiya da ita a Napep. Hakan ya sa ya ƙara ƙaimi wajen bin sa sannu a hankali har aka sauke ta. Kamar da yadda ya tsammata kuwa haka ta faru, domin a bakin layinsa aka dire ta. Nesa kaɗan daga inda take yi fakin tare da lura da yanayin unguwar. Ya taki sa'a shiru unguwar take, domin rana ce ta aiki kuma da makaranta, saboda haka ba wasu alamun mutane. Kai tsaye ya rufa mata baya tana tafe yana binta ba tare da ta waiwayo ba. Ta mai da hankalinta ne kacokan ga inda ta tunkara. Tana isa ƙofar wani gida ta zura hannu a jaka don ɗaukar mukulli, ta ɗan karkatar da kanta da nufin yin waiwaye. Hakan ya sa ya saurin yin baya. Ai kuwa ko da ta waiwaya bata gan shi ba, ta saka kai cikin gidan. Tana ƙoƙarin cire mayafinta ne ta ji an banko ƙofa. Ko kaɗan bata yi zaton zai iya biyo ta ba. Kama a mafarki ta ga CEO sanye da kayan da ya shigo mata ɗazu. A take bakinta ya hau rawar disko, da kyar ta iya buɗe shi ta ce, "Inna lillahi, lafiya dai?" Kafin ta yi wani yunƙuri tuni ya damƙi hannunta ya fara kicini ya kai ta ƙasa. Ya kasa cewa komai sai haki yake yana ta ƙoƙari, har zuwa lokacin da ya nasarar manna bayanta da jikin tiles ɗin ɗakin. Ganin kamar yana neman keta mata haddi ya sa da hanzari ta hau laliban saman center table ɗin da ke tsakiyar falon. Kawai sai ta ji kofin da ta sha ti kafin ta fita. Ai ko ba jira ta wawuro shi, ta kwafta masa shi a goshinsa. Ƙarar da kofin ya bayan da ya dira a goshinsa da wacce ya yi a tare suka cika falon. Kanta ankara jininsa har ya fara zubo mata a jiki. Ya zazzaro ido kamar an take kwaɗo a ruwa. Sai dai kafin ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ko kuma yunƙuri, da ni ya rarumo wata 'yar madaidaiciyar wuƙa da ya hanga a saman teburin da ke kusa da su ya caka mata a tsakiyar ciki. Yana ta nishi da sauke huci, idonsa ya kaɗa ya yi ja sosai. Nana, 'yar shekara 8 da haihuwa, wacce sako kanta kenan a falon cike da mamakin raska gidan a buɗe. Sai dai abin da ta gani a yanzu ya razana ta har ya kawar da wancan mamakin. Haɗi mauce ta yi baya-baya ta toshe bakinta da tafukan hannayenta tana zazzaro ido. Haka ta silale saɗaf-saɗaf ta bi bango ta ɓuya a wani loko na falon, ganin yana shirin ficewa. Ai kuwa ta yi sa'a bai lura da ita ba lokacin da ya zo wucewar. Da yake an ce hankali shi ke gani ba gululin ido ba. Shi kuma babu nutsuwa a jikinsa, tabbas da ya ganta. Kamar iskar kububuwa haka AA ya ɓace ya bar Maryam kwance a cikin jini face-face ba tare da ya waiwaye ta ba. Yana fita Nana ta fito a rikice daga maɓoyarta, ta nufi mahaifiyarta tana kiran sunanta, ganin jini na tsartuwa daga cikinta.
Ammi, Ammi, wannan waye? Me kika yi masa ya ji miki ciwo? Ki tashi mu tafi asibiti, jini yana zubo miki.
Ganin ko alamun motsi mahaifiyarta ta bata yi ba, ya sa ta shiga girgiza ta da ƙarfi.
Sai dai ko alamun motsi bata gani ba. Tana nan tsugunan ta fara tuna fuskar mutumin da ta kira mugu da har ya zo ya fitar da jini daga jikin aminta. Ganin ta yi yadda za ta yi bata tashi ba, sai ta nufi makota tana ihu cikin fitar hayyaci. Gidan da yake kallon gidansa ta shiga. Haja Asabe wata dattijuwa ce da suke mutunci sosai da Maryam, domin kusan kamar uwa Maryam ɗin ke ɗaukar ta. Dan Nana ko ta dawo daga makaranta a gidan take zama har Maryam ɗin ta dawo. Yau ma zazzaɓi ne ya rufe ta bayan ta isa makaranta. Shi yasa da aka kaɗa break aka ba ta izinin tafiya gida. Har ta zo da nufin ta wuce gidan Hajjan, sai ta ga ƙofar gidan nasa a buɗe. Shi ne ta shiga ta ga me ke faruwa. Sai kuma ta yi tozali da wannan lamari da a iyaka shekarunta ba za ta iya fassara mai ta gani ba. Haji Asabe da wani irin tashin hankali da fargaba ta tari Nana ganin ta shigo ba lokacin dawowarta ba, kuma tana ihu.
Nana, me ya faru? Waye da keke a makarantar taku?
Ta tambaya a ɗimauce da zaƙuwar son jin me ya ɗaga wannan 'yar ƙanƙanuwar yarinya hankali haka. Cikin shekar kuka Nana ta buɗe baki da kyar ta nuna waje ta ce,
Ammi, Ammi ce, wani ne ya caka mata wuƙa, sai jini ne yake fitowa a cikinta.
Ko mayafi Hajja bata tsaya ɗauka ba, ta fita da gudu duk da ta fara manyanta. Abin da ta gani ya girgiza ta matuƙar girgiza, domin dai kallo ɗaya ta tabbata Maryam rai ya yi halinsa. Cikin wata irin fargaba da mummunar faɗuwar gaba ta rufe ta, sannan ta yi saurin kamo hannun Nana tana faɗin, bari mu je mu nemo tasi mu kai ta asibiti. Yanzu ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ita kanta ta san cewar ta faɗa hakan ne kawai domin ta ƙara tabbatar da zatanta, amma ta san mutuwa. Ba wani alamu da yake nuna Maryam tana da sauran numfashi. Ba ta ɓata lokaci ba da taimakon wani ɗan maƙotansu da ya dawo daga aiki suka miƙa Maryam asibiti. Kuma dai likitoci sun tabbatar musu cewar ta rasu a take sakamakon ɓula mata ciki da aka yi da wuƙa. Duk da Hajji Asabe ta yi zargin hakan tun ma kafin likita ya ƙara tabbatarwa, amma ta shiga ruɗu da ɗimauta. Tana tunanin waye wannan, kuma me Maryam ɗin ta yi haka da har ya mata wannan hukuncin na raba ta da duniya, kuma hakan ma wai har cikin ɗakinta. Ya mai da ‘yar tila ‘yar marainiya. Shin wai yaushe unguwar tasu ta rasa tsaro da har ɓata gari zai iya shigowa ba ma ya hauro ba ya kashe rai? Ran ma irin na Maryam da sam duniya ba ta gabanta. Ta yi imani ko wani abu aka biyo ta domin a karɓa za ta bayar, ballantana kuma a ce wai faɗa. Kai, wani abu ya ɗaure mata kai. Nana dai ta san mutuwa, kuma a saninta idan har mutum ya mutu baya dawowa. Wannan kalma da ta ji suna ta maimaita ta bige ta, ta rasa ma a ina take kukan. Dan tana iya fitar da mai sauti, har ta kai sai dai hawaye ne kawai ke gangarowa. Gaban Hajji Asabe ne ya bada wani irin sauti mai ƙarfin gaske, bayan da ta kalli Nana a karo na babu adadi ta tuno da Abdallah. Da na ta ji gumi na wanke mata fuska, cikin ranta take faɗin, ba zan iya kiran Hajiya Hannatu ba. Ba zan iya kiranta na sanar da ita wannan tashin hankalin ba. Kawai zan ce musu ta taho muna asibiti. Ai ko bata bari sun taho da gawar ba, sai da ta sanar da iyayen Maryam halin da ake ciki. Sai dai ta ɓoye batun mutuwar tata kamar yadda ta ƙudurce. Ko da 'yan gidansa suka zo sun shiga tashin hankali, sai dai a ƙarshe suka miƙa lamuransa ga Allah, suka wuce da gawar da kuma Nana har da Haja zuwa unguwarsu wato kasuwa. AA kuwa tun da ya baro gidan bai koma ofis ɗinsa ba, sai ya wuce wani guest house ɗinsa da ke can ƙasan unguwarsu. Duk da zugin da goshinsa yake masa ga jini na tsatsafowa, sai ya zaɓi gara ya je ya kwanta, sai ya kira likitansa ya duba shi, a yi masa diresin. Da yake tun a motar ya yi dabara da ya ga wata t-shirt ɗinsa da ke bayan mota ya ɗaure goshin nasa saboda dakatar da zubar jinin. Duk yadda likitan ya so jin musabbabin ciwon, AA ya hana masa cikakkiyar dama, sai ya ce masa ya zamewa ya a ban ɗaki ya faɗi, shine goshin nasa ya daki sink. Ba dan ya gamsu ba haka dai ya haƙura ya abin da ya kawo shi ya wuce. Wannan abu da ya sanya masa wata irin fargaba a cikin ransa da rashin nutsuwa. Duk da shi bai san abin zai kai ga rasa ranta ba. Abin da kawai yake ji shine za a ga hotonsa ana yawo da shi ya je yi wa mace fyaɗe ta ji masa ciwo. Gabansa ne ya faɗi da ya tuno Babangida da Khalil, waɗanda a yanzu duk sun kammala karatunsu kuma yana shirin buɗe musu nasu kamfanin domin gudanar da kasuwanci. Shin ya za su kasance cikin abokanansu idan har aka ga wannan labari? Cikin wani kuzari ya zaro wayarsa daga aljihu ya danna kiran Labaran, wato ogan Maryam. Cikin irin murya nan ta iyayen gida ga mabiyansa, ya ce, "Am Labaran, ya aikin? Da Allah ka duba mu waɗannan forms ɗin da mataimakiyarka za ta baka, mu haɗa su sai a kai wa Aliyu yanzu." Cikin ladabi ya bashi amsa, "Yallaɓai, Maryam ta tafi gida tun kusan ƙarfe 10. Ba ta jin daɗi ne, shine ta ce za ta je ta ga likita. Ganin bata dawo ba na san ta wuce gida, amma bara na je ofis ɗin nata da kaina sai na ƙarasa yanzu." "Ok, Ka kira ta gajiya jikin, tunda ta sanar da kai. Ya faɗa cikin danne tsoronsa.
Oh, Allah mai iko, ku ji wani son zuciya fa. Yo dole ne? To, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Tsautsayi da mugun ji mugun gani Allah ya kare mu. Don wannan shine tsautsayi. To ku biyo ni domin jin mai labarin ya ƙunsa da kuma jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.